Akwai wata babbar sarƙaƙiya da har yanzu aka gaza ganewa tsakanin noma a yankin arewacin Najeriya da kuma irin kewaye da talauci yake ƙara wa jama'a, ta yadda mafi akasarin manoman wannan yanki suna ɗaure ne a cikin ƙungumi da mari na talauci. Anya kuwa da tarin irin waɗannan manoma arewacin Najeriya za ta iya fita daga talauci?
To amma idan muka je kaka muka cire na masu bahi muka biya su, sai muga hauran dai ba lalle ya iya shekara da mu ba. Dole gyaran wani amfani sai an daɗa wani bahi.
A dakace mu.
Fitila, fitila, eh, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM.
Ƙididdiga da ko da yaushe ake mana tambihinta, wadda matuƙar dai kwakwalenmu ba wai an cika su da yashi ba ne, ya kamata mu fahimta shine cewa mafi akasarin jama'ar arewacin Najeriya suna cikin bakin talauci ne, wadda duk da irin wannan tilawa da ake yawan yi domin dai mu gane zubin yaran, har yanzu kamar an tsabarka kausa, babu wani katabus ko hoɓɓasa da muke gani daga masu ruwa da tsaki a wannan sashi domin dai warware wannan da baibayi da muka yi suna a kansa a faɗin duniya. Idan muka koma ajin lissafi akan yadda alƙaluman suke a baje, za mu ga a cikin ƙididdigar da aka yi na cewa kashi 80 cikin 100 na mutanen arewa matalauta ne. Ai kuwa in dai manoman yankin arewa ba su ne suka fada cikin kashi 20 cikin 100 da suka rage ba, da ake tsammanin su ne marasa talauci. Kuma idan dai har ƙididdigar da aka yi cewa kashi 90 na mutanen arewacin Najeriya manoma ne, to kuwa dole ne a samu aƙalla kashi 70 cikin 100 na manoman wannan yanki cikin waɗancan mutane da aka ce suna fama da tsananin talauci. Don haka idan har kashi 70 cikin 100 na manoman arewacin Najeriya talakawa ne, da wani irin jari kuke tsammani noma har zai bunƙasa a wannan yanki da zai cira likafa tattalin arzikin waɗancan mutane kashi 80 da yunwar cikin su ke tantar bakin kishin ruwa? Idan kuwa wancan lissafi namu ya bugu sosai, to lallai ya kamata mu iya ganewa wata daɗaɗɗiyar alaƙa da ke tsakanin noma a wannan yanki namu da talauci. Domin matuƙar dai mafi akasarin waɗannan mutane suna fama da na duke tsohon ciniki, amma har yanzu nasu cinikin bai samar da riba gare su ba da ta wuce magance yunwa ciki. To kuwa idan ana maganar noma a matsayin tushen arziki, mu nan za mu iya lissafin dokin rana ne kawai. La'akari da wannan nazari kuwa, abin da ya fito karara a harkar noma a wannan yanki shine rashin isasshen jari da yake kewayawa tsakanin da dama daga cikin manoma waɗanda suke noman sabatta juyatta, inda sukan karɓi bashi domin cin abinci da rani idan damuna ta yi kyau, kuma su biya da kayan amfani. Kamar da wani manomi Malam Ibrahim da ke garin Langwami a ƙaramar hukumar Takai ta jihar Kano ya yi bayani.
Da rani mukan iya noma gona bakwai haka da albasa da taruhu da tumatiri haka. Da damuna kuma mukan iya noma haɓi, wani haɓi kawan 20 haka, da gyaɗa da gero da dawa da shinkafa, mukan iya noma 20. To amma idan muka je kaka muka cire na masu bahi muka biya su, sai muga hauran dai ba lalle ya iya shekara da mu ba. Dole gyaran wani amfani sai an daɗa wani bahi. Muna karɓar kuɗin shinkafa irin jaka-jakan nan, dubu guda 8,000. Muna sayan taki daidai da wannan 'yan aikin ƙodagon ma biyan su muke yi. Duk mutum ɗaya a nan a ₦1,000 muka ɗauko shi, ƙarami kuma 800. To shine idan muka koma aka karɓi wannan kuɗi aka ba su, to idan aka karɓi wani aka sai taki, idan kaka ta yi a cire wannan mutane shinkafa su, sai mu ga ɗan abin da muka samu dai ba shi da yawa, sai mu sa shi a gaba mu cinye wani mai aikin da shi kuma ƙarfi ya gama ƙare an daɗa wani bahi. Kamar bara dai na samu buhu 15, kuma na ci bahin ya kai buhu 9. Buhu shidan nan kuma da aka ɗan ebi ta ci a gida aka kama aikin rani, dole ƙarfi ya ƙare ba inda ta je da aka ci gaba da bahin nan. Bana kuma ga dai mun fara, ba a san yanda ba ta ƙare ba, amma a dukkanin alamu bana ya fi baran alamun burin niyyar noma akan bara. Bana kuma muna bahin, amma ba mu san abin da zai kaya ba zuwa gaba. Har yanzu dai bahin muke.
Wannan tsokaci ya bayyana irin tarnaƙin da ke tsakanin noma da talauci a bayyane, inda duba da halin matsi da irin wannan manoma ke ciki, noman hannu baka hannu ƙwarya ma nema yake gagare su, ta yadda iya zubin lomar tuwanka iya zubin biyan bashinka. Kuma yanzu haka ta bayyana cewa shi talauci da noma in dai na bunƙasar arziki ne ba za su tafi wuri guda ba, matuƙar dai ba a samu wata hanya da za a magance irin wancan tsari ba. Tunda kuwa mafi akasarin manoman namu a cikin irin wannan hali suke, dole ne a fidda sabuwar hanya wadda za ta ba da tallafi ba wai kawai na takin zamani ko injinan noma ba. Domin la'akari da wannan ne sanya na ƙara tambayar Malam Ibrahim Langwami cewa wai shin tsakanin takin zamani ko injinan noma da jarin noman, wanne ne zai fi bunƙasa masa harkarsa?
Eh, ni dai ina ganin aban kuɗin ya fi mutunci, saboda takin aka ban dole he na yi aiki da kuɗin a ciki. An aka ban kuɗin kuma zan iya ciran na takin a ciki da na wa'anda za su dafa mana aikin kuɗi.
Da a ciki shine nake ganin alamu karɓar kuɗin ya fi karɓar takin mutunci a gona. Wani injin ba lalle iya yawo a lakar ba, wani kuma ba lalle a iya ɗauko shi daga can bakin hanya a higo da hinan ba, sai dai in yayi ta'adi kaga duk ko ina huka ce. To yi ne muke tunanin wannan yanayin inji kamar ba mu da filin ma da ba a ware a wannan aikin, tunda kaga aikin na digel digel ne. Yanzu dan wani aikin da ga muna yi gun mutum uku ne, kaga bai ci abu mai da inji ba, an bo man nawa bai na mai ne, in kuma na aiki ne baka iya dole ka bo da wanda bai ma wannan aikin mai baka ba. Shi yasa kawai kwara mun fi ganin kawai ƙyale mu yi da ƙarfin jikinmu.
Dukkanin wani tarihi na yunkurin tallafawa harkokin noma a wannan yanki namu baya wuce batun samar da takin zamani ga manoma, wanda wannan kalami ya zama yawa mahukunta wani kalami na kwalliyar zance idan ana batun bunƙasa harkar noma. Kuma duk da cewa an shafe shekaru ana ta kwara da takin na zamani, ga alamu babu wani madubi da za mu iya gane yadda kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ga misali, shin akwai wata hanya da gwamnatocinmu kan iya auna tallafin da suke bayarwa na takin zamani da kuma irin ƙarin kayan amfanin gona da takin yake samarwa? Domin duk da irin zamanin da aka kwashe ana rabon shi wancan taki na zamani, har yanzu manoma ba su daina zub da hawayen idonsu ba domin ganin cewa sun kai kunyar ƙarshe ta sanya loma a cikin tallansu na ce maka. Domin shi dai takin ba wai yana taimakawa wajen wasu ayyuka ba ne na gona, ko jan kunya, ko maganin kwari, ko kuma samar da irin ruwan da shuka ke buƙata. Shi dai kawai wani sinadari ne da idan waɗancan ayyukan sun yiwu, to kuwa zai iya ƙara musu azamar yin yabanya. Amma kuma inda aka bar zancen shine yadda wasu manoman saboda zafin rani kan yi jingina ko kuma su ba da haya, kai kuma dai su sayar da gonakinsu kwacokam domin neman ruwan ciki wanda da shi ne ake jan rijiya. Ganin cewa ita wannan gona ita ce kawai suka mallaka, sai kuma lafiyar jikinsu wanda da ita ne suke kwakulo abin da zai iya kai su gaci. Matukar babu abincin da zai samar da lafiyar, gonakin a wurinsu ba komai ba ne. Kaga a irin wannan mataki shi fa takin zamani ba zai iya ceto waccar matsala da manomi ya fada ba, domin kowace shekara takan zo da irin tata mas'uliyar, ko dai fari ko fara, ko kuma wata larura ta rashin lafiya da kan iya lankumewa rumbun manomi, wadda da zarar an fada cikin irin wannan larura ba ta batun takin zamani ake ba, ta yadda za a fasalta aikin gonar da kuma irin abin da za a ajiye wa iyali aiki. Irin wancan tattalin arziki na shiga cikin zangon noma, ko dai na damuna ko rani, shine babban tashin hankali a wurin da dama daga cikin manoma, inda irin wannan fargaba kan sanya wasu su kaurace wa garuruwansu ta hanyar tafiya cirani ko canza matsuguni domin da kalato irin ruwan na ciki wanda wai da shi ne za a ja na rijiya. Da dama dai ƙasashe da suka ci gaba sun sanya harkar noma a matsayin wani babban jigo ne na tattalin arzikinsu, inda har a nan jihohin arewa a shekarun baya ita hanyar noman ita ce ta kankaro daukacin wannan yanki, kamar yadda muka ambata a wani shirinmu a baya cewa daga arewacin Najeriya ake samar da akalla kashi 40 na yawan gyaɗar da ake amfani da ita a duniya. Amma bayan wasu shekaru sai gashi yawan gyaɗar da ake samarwa a wannan yanki gaba ɗaya bai wuce kashi 1 cikin 100 ba na abin da ake samarwa a duniya. Duka wannan lamari yana bambanta ne idan aka yi duba da irin tarbiyya ko al'adar da ake amfani da ita wajen bunƙasa noma, domin kowace ƙasa da irin dabara ko hikima da take amfani da ita wajen ganin ta tallafa wa harkokin, inda kuma ake bibiya ta hanyar bincike na masana wajen ganowa ko irin dabarar da ake amfani da ita tana aiki ko ba ta aiki. Aliyu Shehu Limawa, mai fashin baki akan harkokin yau da kullum, ya ce irin wannan al'ada kowace ƙasa tana da irin tata.
Idan muka duba, duk da ana cewa noma talauci ne, ba a samun komai a shi, amma mu mun san a ilimance noma sana'a ce, kuma da a ƙasashen duniya da dama suka bunƙasa ba tare da suna da ma'adanan zinare ko gwal ko azurfa ko tagulla ko man fetur ba, amma sun bunƙasa, sun fi ƙarfin komai, kuma har suna fitar da abubuwa ƙasashen waje. In ka ɗauki Holland, kowa jinta yake yi, amma Holland ba ta da ma'adani ko ƙwaya ɗaya, amma kuma tana fitar da abubuwa iri-iri na nau'in abinci ba a cikin Turai ba har ƙasashen Afirka da Asiya. In ka ɗauki Denmark, kowa yadda ya san yadda idan ƙasashen Laraba suka ce ba za su sha madara a Denmark dan madarar Denmark ba, kowa sai da tattalin arzikin ƙasar Denmark ke karewa. Noman nan shi suka dogara da shi, kuma shi ne ya bunƙasa su. To amma mu abin da yake faruwa, mutane su ne wa noma kallon kan cewa sana'a ce talauci. To amma ko a nan Najeriya a cikin gida, in ka ɗauki talaka a yankin Taraba ya fi talaka a yankin Jigawa. Saboda me? Saboda noman yake tsakaninsa da Allah da gaske, kuma da ilmance, kuma ya da sana'a. Ko a nan an yi ittifaki, ka ɗauki manyan ƙananan hukumomin arewa, ka ɗauki ƙananan hukumomin da ba su girma da yawa ba, an yi ittifaki talakan ƙaramar hukumar Kura ya fi kowane talaka ƙarfin tattalin arziki a arewacin Najeriya. Saboda me? Saboda ya riƙe noma. Kuma gaba ɗaya kudancin Kano ta fi kowane yanki a cikin Northwest ƙarfin tattalin arziki. Nan yankin na an ɗauka, ka ɗauka ka Garko, Rano, Bunkure, Kura, Tudun Wada zuwa Doguwa. An yi ittifaƙin wa'annan gurin garin Mala, noman da suke yi ba noma ne na ka riƙe kanka ba, a'a, Noma ne na ka riƙe kanka da iyalinka da kuma abin da zaka iya kaiwa wani kasuwa gobe. Kuma noman suna yin sa ne cikin ilimi da shawarar da malaman gona suka ba su suna karɓa. Mu kuma idan ka duba sauran ɓangarorin arewa, zaka ga ba a karɓi noma a matsayin sana'a ba, kuma ba a ma'amala da malaman gona. Rashin ma'amala da malaman gona kuma ita ta sa abin yake komawa baya. Dalili, idan zaka bi shawarar malamin gona, zai gaya maka ingantaccen iri da taki, in ka same su ka samu kashi 75% na abin da kake buƙata a noma. Ba da tantan da tirakta ko kuma ba tirakta da sauran kayayyakin injina na zamani kawai ake noman zamani ba. Manyan manoman duniya ko kuma masana'antar tattalin noman duniya sun yadda in dai ka samu kyakkyawan iri kuma akwai taki, taki na an ci taki ba dole sai taki na buhu ba, ko juji ka gyara, takin dabbobin gidanka, takin shanu, takin kaji, tokar gidanka ka ɗauka ka kai gona, tana inganta gona sama da yadda kake tunani. Hasali ma mun san yanzu a America ko kuma a manyan ƙasashen Turai, amfanin gonar da aka noma da takin gargajiya ya fi tsada akan amfanin gonar da aka noma da takin bature. Kuma da karan da yake gonarka zaka iya yin taki, da karan da ka bari a gonarka, na dawarka, na geranka, na mewarka, yayin shinkafarka, zaka iya mai da shi ka juya ya zama taki a gonarka. Amma mun ki yadda mu karɓi wannan ilimin. To rashin karɓar wannan ilimin yana daga cikin abin da yake mai da ƙasar nan baya ko kuma yake mai da arewacin Najeriya baya. Amma abin da zai kai mu noman ya zama ya karɓu, na farko a samu wayar da kan al'umma, mu yadda kan cewa aikin gwamnati fa shi kadai dan mun yi karatu ba zai ɗauke mu ba. Yanzu misali an zo ana an barowa, abin takaici sai kaga talakan da yake da gona ta kai hekta 4, hekta 5, sai ya karɓi takin kuma sai ya je sayar, ko kuma ya karɓi kayan noman ya je sayar. Mun ga an bayan na rifan, an bayan na masara, an bayan na waken soya, an bayan na auduga. An yi ne fa dan talakan ƙarfi ya ƙara bunƙasa nomansa, ya ƙarfin tattalin arzikinsa zai karu, ya zama ya fi ƙarfin bukatun gidansa. Amma maimakon ya je ya zubo ya yi amfani da wannan kayan gonar a kayan da aka bashi, tallafin da aka bashi a gonarsa, sai kuma ya tafi ya je ya sayar, ya ɗauki kuɗin ya ɗure a aljihu ya je ya ci daɗi. Wannan ita ce babbar matsalar mu a arewacin Najeriya. Ba ma aiki da ilimi domin mu bunƙasa noman, mu fi ƙarfin rayuwa. Mun yadda noman da muke yi din ma yanzu ne ma ake a ture mu kuma saniyar ware. Yanzu misali, gwamnan jihar Cross Rivers, Professor Ben Ayade, yana maganar yanzu sun samar da gurin kiwon kajin da yake samar da kaza 22,000 a rana, kuma frozen ɗinta suke sayar. An yi Cross Rice, shinkafa ce suke noma, suke sarrafa ta, ake ajiye ta ƙanana a buhu ɗan mutsi mutsi, yadda zaka je ka sayi ledar Indomie haka je ka sayi ledar wannan shinkafar ka dafa ka ci. To ya ce ma abincin kajin da yake haɗa masara da waken soya da yake karɓa yi a arewa yake sai, amma ya ce yanzu ya samo irin masara da waken soya ya ba su wannan damunar ta bana su noma, yadda baɗi ba zai dawo arewa zai siya wannan kayan ba. To me muke tunƙaho da shi? Duk inda ka samu ɗan arewa, abin da zai bugi ƙirji ya maka tunƙaho da shi noma. To idan mutumin kudu yanzu ya zamana ya zo ya karɓi noman, to kai kuma me makomarka? Mun ga yadda gwamnatin Lagos ta zo ta yi wa gwamnatin Kebbi wayo.
Shi fa ba wai don irin mutanen da ke zaune a wani yanki ba, za ka iya cewa akwai wasu yankuna da Allah ya ajiye albarkatu da su kadai za su iya ba wa duniya duk wani nau'in abinci da suke buƙata. Domin la'akari da irin albarkatun gona da ke wannan yanki na arewacin Najeriya, ko shakka babu da za a canza mazauna wurin a kawo na wani ɓangaren duniya nan kamar Holland, Thailand ko China, da irin arzikin da za a bankado a wannan yanki zai iya wadatar daukacin duniya. Allah ya huwa cewa arewacin Najeriya ƙasar noma, sai dai da dama daga cikin manoman da dabara kawai suke kaiwa gaci, domin karansu bai kai tsaiko ba wajen tunkarar jefa garma domin neman tsaba. Aliyu Shehu Limawa ya waiwaci irin tarin arziki na ƙasar noma da ruwaye da Allah ya huwa cewa wannan yanki, da kuma yadda za a yi amfani da arzikin domin fidda jaki daga dama.
Kaga irin arzikin da ake fitarwa a Haɗe Jibali, kaga irin arzikin da ake fitarwa a Haɗe Jibali Amara, tun daga Tiga har ka shige ka shiga ƙasar Borno. Kuma Allah ya mana arzikin ruwa fiye da kowanne ke tunani. Kaga River Benue a cikin arewa take, River Niger arewa take, Gongola arewa take, River Kaduna arewa take, Rima arewa take, Hadeja arewa take, Kamadugun a Hadeja. Ka duba gani irin kogunan da Allah ya bamu, kowanne kuma babu rani ba damuna, kuma akwai an Kano din kuma samu ake yi, kuma babu nau'in abin da baya yi. To me zai kwan samu mu talakawa mu kwanta mu bacci kuma mu zo abinci ya fi ƙarfin mu? Duk mutumin da abinci ya fi ƙarfin sa ba fa ba zai iya amfana kansa kuma a rayuwa ba. Domin ka samu na safe ne kana tunanin yana zai kasance, ka samu na rana kana tunanin yana zai kasance, ka cin da daddare da kai da yan kana tunanin ya safiya gobe za ta kasance. Me yasa corona ta yi mana duka? Ai ta mana duka ne saboda mafi yawancin manoman duk in ka taɓa sana'ar mu noma, amma noman ya rufe mana katara bai rufe ba. Ko kiwo da muke yi muna yin sa yadda ake tafiya da shi a zamani ba ma yi. Me yasa yanzu masu halin da shinin mu maimakon su zo su sai maka tractor su sa ta a gona, sun kwamata zai sai kuɗin su ɗauke shi kuɗin wata su gina ƙaramin shago guda ɗaya ko guda biyu, bayan tun sai ta kawo maka kuɗin da shagon ba zai kawo maka ba. Me yasa? Saboda mu mai da ɗan jaki dukiya ba. Arzikin da Allah ya ba mu mu rena rena da muka kuma ita sa abinci ke fin ƙarfin mu, har a zaman tarayyar Najeriya ake ce mana mu kwarkwata ce ko Parasite. Abin da ake gaya mana kenan, kuma abin baya mana ciwo. Kuma idan ka duba, sama da kashi 70 na faɗin ƙasar Najeriya yana arewacin Najeriya. An ittifaki kashi 80 ɗin na ruwayen da za a iya noma da su da ake da su a Najeriya yana arewacin Najeriya. Ko 75% na abincin da ake noma a Najeriya yana daga arewa ake nomawa.
Mai da hankali akan wasu nau'in kayayyaki da ba su da daraja a kasuwannin duniya, sai dai kawai kasuwanni na kusa da gida, shi ma yana ɗaya daga cikin lamarin da ya ƙofar da jama'ar wannan yanki, domin nau'in kayayyaki da dukkanin buƙatar su bata wuce ƙauyukanmu ba, kamar su yalan bello, gurji, hatsi, maiwa, ba sa iya yin wani nisan zango a kasuwannin duniya da ake buƙata domin samar da kuɗaɗen shiga ga al'umma. Ko kuma idan ma har suna yin irin wancan zango, mutanenmu ba sa iya kaiwa ga irin waɗannan kasuwanni domin tallata irin waɗannan haja. Kai hatta a cikin gidan, a yanzu haka kasuwar gero iyakacinta ɓangaren mu ne na arewa, kasancewar babu wasu hanyoyin sarrafa gero da zai iya sanya ga misali mutanen kudancin Najeriya su sanya shi cikin jerin abincin da suke ci. Tsokewar da kasuwar ta yi akan wasu nau'in kaya da muke samarwa a gonakinmu ya sanya Aliyu Limawa ya yi tsokaci akan irin dangantaka da ke tsakanin noman da kuma kasuwanci na amfanin gona.
Amma mu inganta shi yadda ba kasuwar mu Lagos ba, kasuwar mu Enugu ko Port Harcourt ba, a'a, kasuwar mu Nijar, Kamaru, Chadi, Benin, daga nan har Senegal. Yadda Dangote yake targeting bari ya tafi Senegal kafa kamfanin yin gishiri, kamfanin sarrafa suga, kamfanin fulawa. Mu ma a ce manoman mu target din su in an noma doyar ku da an noma dankalin Turawa, target din mu kasuwar Senegal, kasuwar Gambia, kasuwar Sierra Leone, kasuwar Liberia. Domin na zauna a Gambia shekara 2 da watanni, amma na tabbatar dankalin Turawa daga Holland ake kawowa, albasa daga Holland ake kawowa. Me zai hana? Ai Najeriya ta fi kusa da Gambia akan Holland, Najeriya ta fi kusa da Senegal akan Holland. Me zai hana manoman mu a tsaya a bunƙasa abin yadda za mu ciyar da waɗannan ƙasashen, mu ƙara ƙarfafa tattalin arzikin mu, abin da ake kira GDP, kuɗi a hannun mutane ya zama yayi yawa fiye da ake tunani? Amma yanzu fa mun yi maita ne, ai mun yi jan baki ne ba maita, inda ake kallon mu mu kai ba, tunda har a yanzu akwai wanda ba sa iya cin abinci sau uku a rana, suna da yawa. Akwai wanda ba sa no gonakin sun ba jingina saboda ba za su iya noma ba. Me yasa? Saboda noman bai rufe musu katara ba. Wannan kuma ita take ƴaƴan mu barazana kan cewa noma ba sana'a ba ne, tunda babana ma da yake yi, me yayi da shi? Zai iya biya mun kuɗin makaranta ba, sai na fita ne da ko, sai na fita ne ko da ko, sai na ji na yi itace. To kuma dan haka zan zauna bata kan lokaci.
Dukkanin irin wannan hikima ta bunƙasa noma ba za ta iya yin kanta da kanta ba har sai mutane sun tsara ta. Kuma wani lamari da zai tafiyar da sabuwar al'adar noma idan har ta samu shine halaye na manoman. Dole ne mu cire maganar yin noma domin ci da kai, mu duba shi ta kwarkwaron neman bunƙasa da wadatar al'umma da abinci, yadda ta wannan hanya su ma matasa abin zai iya jan hankalinsu ya ba su sha'awa da har za su mai da hankali a kai. Ko da yake dai wasu gwamnatoci suna yin namijin ƙoƙari wajen samar da kayayyakin noma da taki, amma babu tsare-tsare na waiwaye akan yadda ake aiwatar da waɗannan ayyuka, inda matuƙar ko ba a duba baya, to ga alamu za a yi kitso da kwarkwata. Su kansu manoma su iya cin moriyar ayyukansu ne idan suna bibiyar hanyoyi da dabarun samarwa kansu jari ta hanyar ajiye amfanin gona ko kuma wani adashe da zai iya kai su ga samar da jarin, inda Aliyu Limawa ya ce a cikin ido fa ake tsawarya.
Yake aje kuɗi domin sayan iri in yi noma? Talaka nawa ne yake warewa wannan buhunhuna 10 na ajiye su ne don kuɗin huɗa da sassabe da sayan taki? Sai dai mu sayar mu ƙara aure, ko kuma mu sayar mu ci nama. Ba ma tunanin ya za a yi mu zama na kullum za mu iya cin nama a gidanmu, tunda idan noman misali yanzu na noma buhu 30, na cinye 15 ta ishen ci a gidana, na aje 15 ɗin na mai da ita gona, ai baɗin ba 15 ɗin zan samu ba. To amma sai in je in sayar da 15 ɗin zan shabala. Idan damuna ta faɗi kuma ina kama kaman waye zai mun huɗa? Ka gani a kaina ban wa kairin a kairin kaina ban kaina adalci ba. To addu'ar mu shine ita ma gwamnati ta fito ta tallafa da ya za a yi a bunƙasa noma, misali kamar yadda ake ba da an kobarwa waɗannan program iri daban-daban na gwamnatin tarayya. To a ce a gwamnatin kamar yadda gwamnan Cross River ya ci alwashin sai ya samar da millionaires mutum miliyan 1 a jiharsa ta harkar noma, wanda ya ce sunan program ɗin Green for Empowerment, Green Net. Kowanne matashi za a bashi naira miliyan 1 ya je ya zuba kuɗin a harkar gona, ko noman shanu, ko noman kaji, ko noman dabbobi, ko kuma noman da za a je a gyara ƙasa a shuka shinkafa ko a shuka masara ko wake ko wani abu makamancin haka. To mu muna addu'o'i a ce sauran gwamnonin arewa su fito su empower din matasa yadda muke da matasan nan rututu sun yi karatu, ba aikin yi, ba sana'a, kuma tsoron masu yi sana'a suke, suna ganin sana'ar kaskanci ce. To a wayarwa da matasan mu kai su yadda kan cewa noman mafita ce. In an ba aka nuna musu noman mafita ce, wanda ba su karanta noma a sakandare ba ko a jami'a, a horar da su, a ba su dan kware-kwaren training. In aka ba su horo kuma sannan a zo a haɗa su da malaman gona a guidance su, guidance su. In aka samu wannan, za ka ga an rage zaman banza, domin duk inda ka bai matashi miliyan 1, ko kuma ko ni da kai yanzu aka ba miliyan 1 da za mu je mu zuba ta a gona, ma'aikata na za mu ɗiba. Na san da kai yanzu aka ba mu miliyan 1, in Allah ya so ya yarda, in Allah albarkaci damuna, a ƙarshe za mu iya samun miliyan 3 akalla. Amma yanzu ba duk mutane zaka ce in ka bashi miliyan 1 yayi noman shinkafa ko noman gero zan yi, wala zan iya samun miliyan 3 da miliyan 1, amma ba duk mutane zaka ga yadda ba.
Fitila, fitila.
Shirin.
Shi dai har yanzu basirar mutanen arewa akan harkar noma ta ƙare ne akan irin abin nan da ake faɗa a al'ada, wai neman abinci, wanda a tsawon lokaci da muke fagauniya a cikin irin wannan haƙuri na shiga daga kai kuka ya gaza cire likafar wasu daga cikinmu su bar matakin talauci su shiga sahu na mawadata, inda tsawon waɗannan shekaru sai karta ƙasa fatan ke yi, wasu ƙasar har ta kaɗale su, amma a rasa gano ƙarshen talauci a ruwan fatanyar ko a kwatatta. Ko shakka babu, irin wasu al'adu da muke riƙe da tuntuni aka daina yayin su a fagen tattalin arziki su ne suka yi mana ƙuƙubi da mari muke tsaye cak a wuri guda, tunda dai tuni duniya ta saki yayin amfani da baki ko ciki a matsayin linzamin nema, inda ba domin duniyar ta kawar da idanta akan yi wa cikin hidima ba, da yanzu ba za a samu na'urori da suke tallafawa harkokin sadarwa da safara ba. Kamar da muka bayyana a wani shirinmu da ya gabata, kakanninmu suna cikin gonakai suna neman abinci, aka kera jiragen sama da kumbo Apollo da wayoyin hannu ake biyo mu da su har gida muke sai da kayan abincinmu muke saya. Wadda a taƙaice shi kansa noman da muke yi an sabunta shi wajen mai da shi harkar neman arziki ta hanyar sabbin fasahohi da kimiyya, amma mu har yanzu neman abinci muke yi da garma da fartanya da sungumi, kuma duk karance-karance da muke yi sun gaza haska mana wani sabon babi a cikin rayuwa da zai dora mu akan tafarkin da za a iya dacewa da salon kiɗan wannan tsaske idan aka zo batun samar da jari ta hanyoyin bankuna. Amma kamar yadda su kansu attajirai da ke karɓar kayan amfani a wurin manoma a karye ko a farashi mai rahusa, dole ne mu yi la'akari da samar da wasu sharuɗa ko dokoki da su kasance linzami wajen gina yarjejeniya tsakanin attajiran da manoma. Kazalika za a iya rage yawan irin kuɗin ruwa da bankuna ke caza kan harkokin noma, ta yadda idan an share hanyar bada lamunin, manoma za su iya shiga cikin harkokin noma da kuɗin hannunsu su kuma ƙirga ribarsu da hannunsu. Mu sani fa har yanzu wannan yanki namu ba shi da wani gata da ya wuce harkokin noma, kuma muddin jama'a ko gwamnatoci ba su sanya hannunsu a ciki ba suka nuna muhimmancinsa, to kuwa za a yi tsakiyar da babu ruwa. Talauci ya dinga bunƙasa kenan idan dai har ba a samarwa noman gindin zama ba na dindindin a zuciyar al'umma. La'akari da yadda gwamnatin Arewa ta yi a baya wajen samar da iri da kafa hanyoyin kasuwanci na kayan amfanin gona da ba wa gwarazan manoma kyauta ta kayan noma da shirya hutu mai tsayi ga yara 'yan makaranta a lokacin damuna. Tabbas idan ba a farfaɗo da irin waɗannan hanyoyi ba, to kuwa akwai ƙalubale da zai iya fuskantar jama'ar wannan yanki a nan gaba, ganin yadda jama'a ke ƙara yawa, ita kuwa tarbiyyar noman tana ƙara ci baya. Kamar da yadda gwamnatin tarayya ta bulo da wancan lamuni da take bayarwa na cutar corona, me zai hana jihohinmu su ma su bullo da wani lamuni na Boko Haram ko na 'yan kidnapping ko na yaƙi da talauci, wanda za a zuba jari da dama akan harkokin noma domin da a rage tarin matalauta da ke cikin harkar noma, su ma su zama hamshakan manoma da za su samar da ƙarin abinci da kuma kuɗin shiga. Mu sani fa ba wai rashin sana'a ne ya kawo talauci ba a wannan yanki namu, ba dai tarin matalauta da suke yin noma na hannu baka hannu ƙwarya, wanda ba wai takin zamani ne zai tallafa wa nomansu ba, ba sai dai wani ƙaƙƙarfan jari da zai magance yunwa cikinsu ta yadda za su samu isasshen ruwan ciki wanda da shi ne za su samu jan rijiya. Jama'a duka duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin wadda ta haɗa mana sauti Saddiqat Umar Mai Malari, Babangida Usman Hadeja nake cewa saduwar alheri.
Za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa.
Mata al'umma. Fitilar rayuwa shiri ne na cigaban kowa. Shiri ne da za ya wayar da kan mutane su ƙara ganewa akan tattalin arziki na ƙasar mu, mu ringa dubawa. Da al'adunmu na gargajiya na baya da mun kamantawa. Da sauran batutuwa da suka shafi rayuwar mu